Jarrabawa kuma kullum koko mai aiki cinye ta ita ake wata dan mutum bai rabuwa da jarrabawa. Kakka riƙa fatan ma cewa kakka shiga cikin jarrabawa. Allah yana jarrabta bayan shi ne wanda yake so. Kaka ganka kai kullum lahiya ka lau kana burga kana cewa kai ne rabuwa rashin lahiya a shekara 7 ma na yi masasa, wala ba kan kirki ba ne a gare ka. Hadisin ma aki sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ko tuntube yayi, wannan tuntuban da yayi ana kankare mushi zunubi. Ina ga wanda ya masassara ta ƙi da ƙara, wanda yana karkarwa ana riye shi da dara, yana karkarwa yana ana ta nishi, wannan nishin duka gawara ce, gawara ce, gufran gawara ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, ana kankare maka zunubi. Ina ga wanda ya rashin lafiya shekara da shekaru kullum cikin, amma shar'in shine ne in baka bar Allah ba ko ka aje garin neman maganin kuma wani ya kai ka wajen boka ko ya kai ka wajen wani ɗan tsubu, gaba ɗaya ma ya rubuta da ko zai wata hanya daban. Daga neman lafiya ka shiga shirka kuma an saba shi ko Allah subhanahu wataala na cewa zai iya gafarta kowane irin zunubi, amma banda wanda ya tara bautar shi da wani. To ka gani ashe karatu alqur'ani, wallahi qur'ani waraka ne. Ka karanta da niyya mai kyau, innamal a'mal binniyat. Ka karanta dan dai ka gwada, hannun gwaji ne zakai bayi ba ne zakai shi kuma babu wani gwadawa, kayan kai tana an gwada. Ina isa wa'annan sahabbai na maki sallallahu alaihi wasallam da suka yi ne shiga wani gari aka hana su shiga da bakin iyaka aka tsira su. Allah ya jarabci sarkin garin ko jagoran garin da wata rashin lafiya. Wasu maluma suka ce wani abu ya sare shi kamar dahi, kuma an rasa maganin, rashin lafiya ta ci shi ta ci shi, ya kai har sai an tada shi an maida shi. Suka samu labari sarkin garin bai lafiya, a cikin ɗaya cikin sahabbai ya ce suna da magani. Aka tambaye suna da magani, suka ce tabbas suna da maganin wannan ciwon na sarkin wannan. Wanne ne maganin nasu? Suratul Fatiha ce. Ya ce kawai da ya ji abin da ya suratul Fatiha ya karanta musu. Kuma aka yi ne suka nema a ba su ladan aikin da suka yi, suka amsa ladan aikin, aka ba su abubuwa da yawa na alkhairi. Sai suka zo tambaye, ka san sahabbai da biyayya wajen ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Suke ce ma ya Rasulullah, ga abin da muka yi, ga abin da muka yi. Suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari cewa ga abin da ya faru da su, kuma hallo har an ba su mami wani abu daga cikin akan aikin da suka yi, ladan aikin su, kuma sun amsa. Ma'aikin sallallahu alaihi wasallam me ya ce musu? Sai wa sanar da kai wannan suratul Fatiha ruqya ce. Ka gani abin da ya ce musu kenan, kuma abin da suka amsa ta ya halitta, sun amsa halaka. Wannan sarki ya warke. Me aka karanta musu? Amma an rasa yanda za a yi da shi, an ka kowane irin wanda mai maganin da zai warkar da shi bai warke ba, amma suratul Fatiha ta warkar da shi. Kaga wannan tare da kaga wanda ya ce yana da maganin wannan, suna da yaƙini da yarda cewa wallahi in sun karanta musu suratul Fatiha wannan kowane irin ciwo ne ai ya warke. Ba su ma san ai wani irin ciwo ne ba, an ce musu dai sarkin bin lahiya, kuma kowa ya kasa musu maganin. Kaga tare da yaƙini irin na sahabbai na maki sallallahu alaihi wasallam suka yarda cewa da ikhlasi cewa sun yarda in sun karanta suratul Fatiha ai wannan zai samu lahiya. Dan me kake shakka kai? Babu shakka. Ciwo yana damun ka, karanta suratul Fatiha, tofa a cikin ruwa ka sha. In wuri ne ke ciwon, tofa ka shafa a wurin. Babu kaka gaya ma kowa kawai, kaka neman magani a nesa. Wannan shine sharaɗin da ka karanta ta daidai, shine tashi hankali yanzu. Ashe kuma ya zama wajibi mu koma ina? Sai makaranta a koyi karanta suratul Fatiha, ya karanta ta koko a ne kake ana yi. To wannan shine matsala, saboda ai karatun yana da gyara da yawa ko. Idan ka zo kana alhamdulillah, in ka ce alhamdu daidai ne, aha, da me ake karanta ta? Alha bil ha'i ko laysa bil ha, kuma baka cewa alhamdu ko duk umma ka baka cewa alhamdulillah daidai ne, a kawa da baka cewa alhamdulillah, sai dai alhamdulillah. In zaka ce rabbi, ai ta ke rabbil alamin, zaka ce mi rabbi ko tafkhimur ra'i zaka yi. Kaga duka wannan ai sai a ina gyaran, sai a makaranta. Kenan ya kamata ya zama to muna zuwa makaranta don gyaran mi karatun da sanin addinin mu. Kaga kenan a ce karatun sura, karatun mai alqur'ani mai girma yana da girman daraja da kuma falala ga mai karanta shi. Tunda haka zai zama maka, zai sama maka ka zaman to ka samu kukuta daga a duniyar lahira wannan karatun na alqur'ani. Sai ta man arada sa'adata wal izza, duk wanda yake son mi ai ya kasance ya samu kwanciyar hankali da kuma ɗaukaka a duniyar lahira, to fa alaihi an yatamassak bil Qur'an, ya zaman to wannan mutumin ya riƙe alqur'ani mai girma da girman daraja. Saka dinga yada alqur'ani. Yanzu kana da alqur'ani a gidanka ɗaya biyu, amma ya gaji har yayi kura, sai dai kakkaɓe shi ma ba sai can an tuno ka tara ɗaki a ɗauko qur'ani a kakkaɓe shi ka da kura. Ai mutum ya ji kuma a matsayin ka na musulmi.
In an ce Qur'ani yayi ƙura, me ake ni? An jima ba karanta shi. Ba yadda za a yi ƙura alhalin kun ana karanta shi, tunda ba a halitta wani mai banza ka ce kullum ƙura ke da ko. Kenan kawai in kai yayi ƙura, ka sa akan ka cewa ka jima ba ka bi ba, an jima ba a karanta shi. Wannan ko bai dace ba ga mu. Ya kamata mutum ya zama tunan karanta Alqur'ani a koda yaushe. Kai ba kada karatu, yanzu mutum yana da shekara 40, 50, har yanzu kai karatu Alqur'ani ba, sai shi duniya jiran ka ta tsaya a sai ba kai karatu Alqur'ani ba, ko ɗanka ma bai iya karatu Alqur'ani ba, me ake a duniya? Kai haka ke da karatun da ya wuce karatun Alqur'ani? Wallahi al'azim babu wani karatun da ya wuce karatun Alqur'ani, babu shi, babu. Duk abin da za a karanta ba za ka taɓa jin daɗin shi sai karatu Alqur'ani, shine zaka riƙa jin daɗin karanta shi. Da haka yana da matuƙar falala, kuma ya zama wajibi ga dukkan mumini ya zama zuwa iya karatun Alqur'ani. Ba karatun Alqur'ani ba na suwa na ko na suwa na ba ne ba, na kowa da kowa ne. Shi Qur'ani ne na kowa, kowa da kowa ya shahe shi, ba na wane da wane ba ne ba. Kaga nan ta aka yi fa alaihi an yatamassak bil Qur'an. To na gare shi duk wanda yake son wannan ɗaukaka da girma a duniyar lahira, to ya kasanto ya riko da Alqur'ani mai girma. Sai ta aka yi tilawatan wa tadabburan, ya ringa karanta shi karantawa kuma yana lura da abin da yake magana akan shi, ya riƙa lura da abin da ke cikin Alqur'ani. Haka ake son mai karanta Alqur'ani. Ba kawai kai ta karanta ba, ka san abin da kake tar tar tar, kuma ba san me ake cewa. Kai dai ka yi da karatun Qur'ani, amma me aka ce? Ai ƙoƙari kuma ka nemi sanin me kake cewa, shine tadabbur. Wa amalan bima fihi, kuma ka zama to kana mi da yin aiki da abin da ke mi da yake cikin Alqur'ani mai girma. Ba an ce ma wani abun ba an haramta shi, Qur'ani yayi bayanin shi, kuma kai a yanzu baka bari ba. Yau mi kenan kai aiki da abin da ke cikin Qur'ani? A baka aiki da abin da ke cikin shi ba. Kamata in ka karanta aka ce ma wannan abun haram ne, Qur'ani yayi magana akai, to kai ƙoƙarin hannuwa ga wannan aiki na haram. In kuma ya umarni da wani abu mai kyau, kai ƙoƙarin aikata wannan aiki na alkhairi da gaggawa. Sai ke cewa ci gaban karatun sai ta yi bimaza ya tamayyazu alquran an sa'ir ke kutubi samawiyya. Me yake cewa? Da menene Alqur'ani mai girma yayi sauran littattafan da Allah subhanahu wataala ya sauko daga sama? Mun zana littattafan da Allah ya sauko daga sama guda nawa? Guda biyar ko? An zana su: Suhufi Ibrahim, Zabura, At-Taura, Injila da kuma mi a da kuma shi Alqur'ani mai girma ko? Sai aka ce to shi wannan Alqur'ani mai girma, da menene Alqur'ani mai girma yayi sauran wa'annan littattafan na Allah? An ce sauran wanne wanne ake ne kenan? Guda nawa? Guda nawa? Guda huɗu kenan. Ana ne kenan da mi? At-Taura, Injila, Zabura da Suhufi Ibrahim. To da menene Alqur'ani mai girma yayi su? Malam zai mana bayani. Yatamayyazu alquran an ghairihi, Alqur'ani mai girma yayi sauran littattafai li'annahu, saboda me? Akhiru kutubillahi ta'ala bihi khatama kutubihi ko kitabu sallallahu alaihi wasallam. Shi Alqur'ani mai girma shine littahi na ƙarshe, ƙarshen saukowa, kuma shine cikamakon mai littattafan Allah subhanahu wataala wanda Allah ya sauko su daga sama zuwa ƙasa. Kaji ɗaya ko? Ta aka yi saboda me yayi su? Shi Alƙur'ani mai girma shine ƙarshen littattafan da Allah subhanahu wataala ya sauko daga sama zuwa ƙasa, shine na ƙarshe. Sai aka ce kuma mi? Sannan akhiru kutubillahi ta'ala bihi khatama kutubi, kuma Allah subhanahu wataala ya kasance shi wannan littafi na ƙarshe, na ƙarshen saukowa, kuma shine cikamakon mi littattafan Allah subhanahu wataala wanda Allah ya sauko daga sama, kama khatama nubuwata wa risalata bi khalilihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya zamanto shi wannan Alƙur'ani, kamar yadda Allah subhanahu wataala aka cikar annabta, aka cika ta da wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi aka sauko ma Alƙur'ani mai girma. Shi wannan Qur'ani shine ƙarshen littafi, cika makon littattafan da Allah subhanahu wataala ya sauko daga sama. Shi kuma wanda aka sauko ma littafi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine cika makon annabawa kuma shugaban mi manzanni sallallahu alaihi wasallam. Kaga da wannan falala Alƙur'ani mai girma ya himi yayi sauran littattafan da Allah subhanahu wataala ya sauko daga sama. Na biyu daga ciki sai aka ce mi? Wannan ɗaya kenan.
Na biyu daga cikin fifikon Alƙur'ani mai girma akan sauran littattafai, ai unzila ala nasi kaffatan wa laysa li'aumin mu'ayyan. Qur'ani mai girma an sauko shi ne gawa da dukkan kowa baki ɗaya, kowa da kowa baki ɗaya Allah subhanahu wataala sauko, ba wasu mutane kaɗai aka ware aka ce ma Qur'ani mai girma nasu ne ba. A'a, Qur'ani mai girma na kowa da kowa ne. An sauko ma Annabi Isa alayhi salam me na Injila ko? Amma ta wace ce? Mutanen Annabi Isa alayhi salam. An sauko ma Zabura ta mutanen wa? Annabi Dawud alaihi salam. An sauko su Ibrahim ga mutanen Annabi Ibrahim. To shi Alƙur'ani mai girma an sauko ma kowa da kowa ne. In akwai sauran mutanen Annabi Ibrahim, in akwai sauran mutanen, in akwai sauran mutanen, gaba ɗayan su wannan Alƙur'ani mai girma to nasu ne har su a cikin shi. Kaga daga cikin fifiko na biyu kenan da Alƙur'ani mai girma ya ma sauran littattafai na Allah subhanahu wataala. Na uku daga cikin fifikon littafin Alƙur'ani mai girma akan sauran littattafan da Allah ya sauko shine ishtamala alqur'ana ala nizami li hayati al-bashar jami'an. Shi Alqur'ani mai girma ya kumshi mi? Ya kumshi tsare rayuwar mi dan adam baki ɗayanta. Duk wani tsari da ka sani, tsarin rayuwar ɗan adam yana ina? Yana cikin Alqur'ani mai girma. Ka riƙa neman shi a nesa. Wasu sai bayanin da Alqur'ani ya yi shi shekara wajen dubu da kaza, sai ka ji an ce yanzu wasu nasaru, wasu masu ilimi, wasu sun samu wani bayani, ashe kaza magani kaza ne. Tun sai kaga ba sani ba, tuni Allah ya yi zanta a baya shekara dubu ne da suka gabata. To Alqur'ani mai girma kenan. Kenan kaga shi yake duk wani tsare-tsare na rayuwa yana cikin mi? Yana cikin Alqur'ani mai girma na rayuwar ɗan adam. Sannan fihi kullu ma yalzamuhum fi dunya. Shi Alqur'ani mai girma cikin shi akwai dukkan abin da zai lazumta a duniya. Duka abin da ka sani zai wakana a nan duniya wannan, wallahi Alqur'ani mai girma tuntuni ya yi bayani akan shi. Wa yas'aduhum fil akhirah, kuma Alqur'ani mai girma yana taimakon mi? Yana taimaka mushi a ina? A lahira. Ai a cikin darasin na baya magana cewa Alqur'ani mai girma zai ceci mi? Zai ceci mai karanta shi ranar kiyama. Haka Alqur'ani aka ce. Daga cikin irin sifofin Alqur'ani mai girma da irin abin da yake, shi mai ceton mai karanta shi ne a gobe kiyama. Allah sa Alqur'ani ya cece mu. Allah sa mu cikin makaranta Alqur'ani. Na huɗu daga cikin abin da ya shafi fifikon Alqur'ani mai girma da sauran littattafan da Allah subhanahu wataala ya sauko daga sama, mu'jizun bi nazmihi wa ahkamihi wa akhbarihi. Shi Alqur'ani mai girma mu'jiza ne tsakanin shi da mi? Da hukumci kuma da hukumce hukumce, hukumcin shi da labarai da su Alqur'ani yake badawa a cikin Alqur'ani mai girma ake samu, wa ghairi zalik, da ma wasu abubuwan wanda ba wa'annan. Kaga a cikin Alqur'ani mai girma an kira shi da suna mi? Shiriya. An kira shi da sunan mi? Haske. An kira shi da sunan mi? A? An kira shi da sunan Furqan ko? Mai rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya ke. Sannan an ambace shi da sunan mi? A? Nuru, haske ko? Duka wannan sunayen Alqur'ani ne mai girma. To kaga yana da mu'jiza mai girma. Babban mu'jizar da ai Allah subhanahu wataala ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Alqur'ani mai girma. Ta wata hanya za mu gane haka. Alqur'ani mai girma ne wanda ba a iya jirkita shi, ba a iya juya shi, ba a iya canza mishi ko harafi guda. Da zaka zo cikin karatun Fatiha ka sauya harafi ɗaya, wallahi kowa zai gane ka. Kowa sai ya gane ka canza shi. Babu wani Qur'ani ko littafin a duniya ya samu wannan daraja. Babu shi, babu shi. Yanzu ka ga mutum an samu hafizin Alqur'ani, wannan ya harrace Alqur'ani gaba ɗayan shi akan shi. Gaba ɗaya Allah subhanahu wataala daga cikin irin mu'jiza Alqur'ani mai girma ya sa shi a cikin zukatan masu karanta shi. Allah subhanahu wataala ya sa harda, sun harrace shi a zukatansu. Ba a ƙwaƙwalwa ba, harda a ina take? Zuciya. A cikin zuciya. Da haka zaka samu ba yadda za a wani jirkita shi. Mutane milika sun harrace Alqur'ani mai girma. Allah sa mu cikin mahaddata Alqur'ani. Da haka babu wanda isa canza komai a cikin shi. Da ka zo cikin karatu in ka sauya ka ce "Alhamdulillahi alamin", kowa zai ji, "Kai malam, akwai gyara a cikin karatun nan malam." Kowa kuma abin kai tsaye automatic, sai automatic kai tsaye zaka yi cewa kai akwai kuskure a nan a cikin wannan karatun. Yanzu kawai cewa "Alhamdulillahi alamin", yaya ya koyi karatun? Kowa ya ji hawan yaron ƙarami ya ji kai wannan zancen karatun ba haka nan ba. To wannan mu'jiza ce ta Alqur'ani mai girma wanda wani littafi bai da ita. Da zaka zo gashi nan littafin Kirista, Kowa da nashi, wancan ƙungiya a cikin Kiristocin da nata ba iri ɗaya ba ne na wancan ƙungiya. Bible ko? Akwai Bible wancan da irin wancan Bible ɗin na can, wannan na Katolika ne, wancan na waye, wancan na waye. Kowane irin nasu daban, akwai abubuwan da sun cancanza shi. Ba shine isin littafin da aka sauko ma Annabi Isa ba. Amma Alƙur'ani mai girma shine wanda Allah yake goranta ma makiya Allah subhanahu wataala cewa in kun isa, ba harshen ku ba ne, da wani harshe aka sauko shi? Larabci ko? To harshen ku ne wannan, in kun isa ku sauko ku yi wata sura ɗaya ko biyu ko 10 kuna so da gaske. Aka sauko tun daga sura 10 ta zama ko sura ɗaya ku kawo, in kun isa ku yi na Alƙur'ani mai girma, da irin yadda Ƙur'ani ya kawo surori suka yi taka maka. Ina ko aya ɗaya ku kawo, ko aya ɗaya wasu iya kawo. A ce su suka kasa tsara ta, a wa kalamullah, shi zancen Allah ne subhanahu wataala, tsararren zance ne. Kaga ashe yana daga cikin mu'jiza ta Alƙur'ani mai girma, yana daga cikin mu'jiza da Allah subhanahu wataala ya ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bancin mu'jiza shi bi nazmihi wa ahkamihi wa akhbarihi, shi Alƙur'ani mai girma da aka yi magana hukumce hukumce da labarai a cikin shi da wasu abubuwa wanda ba wannan ba, to Allah subhanahu wataala ya sa abubuwa, duk labarin da aka ba da. Yanzu kisa nawa gare mu ci Alƙur'ani ba ta kawo labarin? Kaga misali shahararren kisa ita ce wace? Ta Annabi Yusuf. Oh, kisa Yusuf tana ina? Tana cikin Alƙur'ani mai girma. Kisa Annabi Musa ba tana cikin Alƙur'ani mai girma. Kisoshi ga su na. To wa'annan labarin da Alƙur'ani ya kawo aka ce ka gaskata su, labari ne wanda yake na haƙiƙa, babu shakka a cikin shi. Kaga daga cikin na biyar, daga cikin fifikon da Alƙur'ani mai girma ma sauran littattafai, ai hufiza min at-taghyir wa tabdil. Allah subhanahu wataala ya kiyaye shi daga canji da sauyi, da duk wanda yake kokowa ya sauya shi ko ya canza wani abu daga cikin Alƙur'ani mai girma, yayi kaɗan ya canza shi, bai iya wannan. Sai Allah subhanahu wataala ake cewa fala ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Haka na Alƙur'ani mai girma tace, wani abu na ɓata ba zai zo cikin mi ba ta gaban shi Alƙur'ani mai girma ko ta bayan shi. Ai shi sabkakke ne daga wa? Daga mai hikima abin ma godiya, shine Allah subhanahu wataala. Babu wanda ya isa ko ta gaba Alƙur'ani ko ta bayan shi ya zo ya canza wani abu daga gare shi, babu zancen wani. Allah subhanahu wataala ya ce mu muka sauko shi, inna nahnu nazzalnahu wa inna lahu lahafizun. Mu muka sauko shi, kuma ya ce mu zan mu kare shi, mu kiyaye shi da Allah subhanahu wataala. Fa hafaza Allahu nabiyuhu sallallahu alaihi wa sallam alquran. Allah ya kiyaye annabin shi da Alqur'ani. Wa allamahu ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama ashabahu, kuma ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya sanar da sahabban shi shi wannan Alqur'ani mai girma. Wa hafizuhu wa kutubuhu bi amri sallallahu alaihi wasallam, kuma suka haddace wannan Alqur'ani mai girma, suka rubuta shi Alqur'ani mai girma da umarnin shi mai tsira da amincin Allah. Fi sufi wa nahwihi, a cikin takardu da kuma makamantan wa'annan takardu. An ce sufi ana nihin takardu wa'annan Alqur'ani mai girma. Wa addahu ila man ba'dihi, kuma yake cewa kuma suka yi shi Alqur'ani mai girma har yanzu, wanda za su zo nan gaba ma cikin karatu Alqur'ani mai girma haka su karanta shi a yanda yake wancan, ba wani juya shi aka yi ba, ba wani sabon abu ba ne ba. Haka wani yake cewa gardi ne ya haddace Alqur'ani mai girma, amma yake cewa ko menene tajwid? A shi bai san ma me ake cewa tajwid. Shi karatun Alqur'ani daman da tajwidi shi ba wani abu ne aka kirkiro daga baya cewa tajwidi wani abu ne sabo, a ba sabo ba ne ba, dama haka yake, haka mala'ika Jibril ya sauko shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka dai mu tayi karatu, mu nemi karatu, mu ci gaba da karatu bi izini ta'ala, zan mu tarro abin da muke buƙata, mu tarro cikin karatu. Kan mutum ya gajiya, kan mutum ya sa kiwiya, babu kasala a cikin karatu, babu kiwiya, babu ragwanci. Kawai in ana yin karatu da gaske ake yi, shi wani abu ne wanda babu cuku-cuku a cikin shi. Kawai sai in ka yi shi ne zaka yi, zaka same shi, sai in ka yi shi zaka samu. Baiwa ba kai ba ka ce kawai ka samu, a baiwa sai ka yi shi. Ma'aiki mai tsira da amincin Allah ko wanda ya kai shi girman daraja, amma ba koya mashi aka yi ba. Wane ne malamin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Mala'ika Jibril ne, ma'aiki ma dan aiken Allah subhanahu wataala zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yake koya mishi. Yake cewa warattalnahu tartila, haka Allah subhanahu wataala ya sauko ya so a yi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, har aka sauke alƙur'ani, aka yi da sauko Alƙur'ani mai girma gaba ɗaya. Kaga daga cikin abin da ya shafi cewa addahu ila min ba'd bi zai haka za a yi ta karanta shi har ya zuwa mutanen bayan da muka tarro shi. Sai ta yi wa qalat shi'atu, 'Yan Shi'a su abin da suka huɗu game da Alƙur'ani mai girma, innahu qad ghuyyira wa buddila, su wace suka yi. Amma 'yan Shi'a ce suka yi mi? Suna cewa an canza shi Alƙur'ani mai girma kuma an sauya shi. Magana wannan gaskiya ce ko ƙarya ce? Ƙarya ce. Ta wata hanya zama ƙaryata su? Ta hanyar aya Allah subhanahu wataala da yake cewa mu muka sabko shi kuma mu zan mu kiyaye shi, babu wanda ya isa ya canza shi ko ya juya shi. Amma kaga 'yan Shi'a ta suke an sauya Alƙur'ani kuma an juya shi, ba a yadda yake ba ne ake karanta shi. Ai hufiza minhu wazida, wai an hudda wani abu a cikin shi, an shahe wani abu, sannan kuma an yi mi, an ƙara wasu abubuwa a cikin Alƙur'ani mai girma. Kaga wannan ganganci ne, ƙarya ce suke. Me yasa? Kama qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake wuce cikin Alƙur'ani mai girma: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah subhanahu wa ta'ala cewa lalle mu muka sabko shi, shi mi, shi wannan Alƙur'ani mai girma kenan, kuma mu za mu kiyaye shi. Kaga da wannan baya da za a aikace mu an sauya Alƙur'ani ko an juya shi, saboda Allah subhanahu wataala zancen shi bai taɓa canji ba. Yadda Allah ya huɗu shine daidai. Su ko 'yan Shi'a sai mu ce musu ƙarya suke yi, babu magana cewa an sauya Alƙur'ani ko an juya Alƙur'ani mai girma. Yan uwa, dangance da lokaci na sallah, zan mu takaita. Abinda Allah subhanahu wataala ya samu karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu a cikin ladan. Wanda kuma kai kuskure ne dan ƙarancin ilimi ko kuma rashin fahimta, muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika.